Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa, rikici tsakanin Amerika da ƙasar Burkina Faso. An tura jirgin yaƙi zuwa Libya. A yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa ko ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma ɗan ƙasar Amerika ko kuma ɗan ƙasar Libya, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan al'amuran suke kasancewa a halin yanzu. Domin ya kamata a ce ka tsaya ka saurari labaran nan tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Amerika sai ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe. Wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa dai a shekaran jiya ne aka yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso ɗin, wanda a halin yanzu wani gagarumin al'amari yana shirin faruwa tsakanin Burkina Faso ɗin da kuma ƙasar Amerika, wanda mai sauraro mutane da yawa sun bayyana cewa ƙasar Amerika tana da haɗin kai da yunƙurin juyin mulkin da aka so a yi wa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, wanda idan ba za ku manta ba mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasar Burkina Faso ya kasance shugaba na gari wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar suke alfahari da shi. Haka zalika kuma ba sa burin ya sauka daga kan kujerar. Babban burinsu shine ya ci gaba da gudanar da mulkinsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa, inda a yanzu haka suka bayyana cewa sai ya yi takwas. Mutane da yawa a halin yanzu suna so su san dalilin da ya sa aka so a yi juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso. A halin yanzu dai ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan al'amuran da dama suke kasancewa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga labaran saurara.
Wannan bidiyon wanda ya yi shi matashi ana ce mishi Basho Bashir ke sunan shi, amma bisa kafa yaɗa zumunta Basho ya rubuta. Abin da wanga ɗan talike yake gai Basho kin ga da gaske ne. Don cikin wanga lokacin gaskiya tsakani da Allah, Amerika ba ƙasashen da ta tsone ma ido kaman AES wannan da Niger da Mali da Burkina Faso. Ba dai kamar Burkina Faso yadda Basho kin ga yake gai. Gaskiya Amerika ta sanya ma Burkina Faso ido, surtu ma Ibrahim Traore. Ita wanda ke gabanta Ibrahim Traore ne kawai ke gabanta. Ba ku biya ta bashin rantsuwa lokacin da suka kira Ibrahim Traore ya ta can Amerika ya ƙi tahiya. Cikin satin nan jirgin yaƙi na ruwan teku ya zo cikin ƙasar Libya. Kuma shi wannan jirgi da ya zo cikin ƙasar Libya na ruwan teku kin nan, da ya zo nan cikin ƙasar Libya, ba hau mutane ba ne ya ɗauko daga Amerika fa ya kawo su nan cikin ƙasar Libya. Ba hau kayayyakin kasuwanci ba ne ya ɗauko tun daga ƙasar Amerika ya kawo nan cikin ƙasar Libya. A'a, wannan jirgi na Amerika wanda ya taso tun daga Amerika Ya biyo ta cikin ruwan teku, ba inda ya tsaya da cikin ƙasashen ga sai Libya ya tsaya. Bakin ruwan teku na Libya nan ya tsaya, kuma jirgin na an tabbatar da jirgin yaƙi ne, jirgin yaƙi ne, kuma makamai ne yake ɗaukowa, makamai ba irin makamai na wasa ba, makamai wanda ake halbawa su ta nesa, kuma da motocin gaske, motoci na yaƙi suna a cikin wannan jirgin ruwa tun daga Amerika suka taho kin Amerikawa. Tun da in kun lura akwai, zan tura muku bidiyo, amma bidiyon an ɗora magana Kadafi a saman bidiyon. Sabon bidiyo ne, an ɗora magana Kadafi a saman bidiyon. Wannan jirgi Larabawa ma na cikin ƙasar Libya da ya tsaya a cikin ƙasarsu, Larabawa ba su ma shiga cikin jirgin ba. Ba Libikin da ya ce muku ya shiga cikin jirgin na ya ga abin da adda ciki. Su ma karan kansu sojojin na Libya kawai tsaron jirgin ne aka sanya su. Yayi suka yi abin da suka ɗauko, abin da suka ɗauko, suka sabke suka koma. Tun daga Amerika suka taso suka biyo ruwan teku sai Libya. Kenan magana ga wanda ɗan taharakin ga yake gayi ba shokin ga da gaske ne. Amerika ta tsone ma Ibrahim Traore ido, ta sanya ma Ibrahim Traore ido, ko ba gaskiya ba? Eh, ga jirgin nan wuraren. Wanga ƙaton jirgi da kuke gani, wanga ƙaton jirgi da kuke gani, tun daga Amerika ya taso, ba inda ya tsaya, ba inda ya tsaya sai cikin ƙasar Libya. Kuma cikin ƙasar Libya kin bakin ruwan teku, bakin ruwan teku bahar, ana ce bahar, bakin nan wurin ya tsaya. Kuma jirgi wanga ba kayan kasuwanci ba ne yake ɗaukowa daga Amerika yana zauwa. Wanga jirgi duk wanda ya gan shi ya san da jirgin yaƙi ne. Jirgi wanga ƙaton jirgi cikin satin ga, cikin wanga satin magana da nake muku, ya taso tun daga Amerika, ba inda ya tsaya sai na cikin Libya. Dama yawancin makaman da ake shiga da su a cikin ƙasashen mu da Chad da Niger da Burkina Faso da Mali, dama ta Algeria ne ake bi da su da ta hanyar Libya. Nan ne ake samu ana shiga da duk wani mugun abu, wani ta'asa, wani ta'addanci da ake, wani makamai, tana hanyar Libya ne, ta hanyar Algeria. Ta nan na ake bi da su ana shiga cikin ƙasashen mu, ana kashe sozawan mu da mutanen mu da farar hulan mu. Nan na Turawa suke samu suna biyan bukatunsu. To kun ga dai zahirin gaskiya gashi nan wuraren. Yanzu abu ne da an yi shi yau aka yi abu sai an ɗauko ta waya an nuna mu duniya. Tunda tun jiya ne ma aka fara jirgin ya zo, tun jiya ne jirgin ya zo aka fara wallafo shi da dirafin Amerika da komai nashi ya zo na cikin ƙasar Libya. Kuma jirgin wanga an tabbatar da ba kayan kasuwanci ba ne ya kawo, jirgin wanga na yaƙi ne, daga Amerika ya taso ya taho. Eh, dama ta hanyar Libya ce, ta hanyar Algeria ake shigar da makamai cikin ƙasashenmu, ake rarraba mu 'yan ta'adda, ana kakkashe mana sozawa da mutane.
Kamar da aka saba, ƙasar Amurka ta sake samun sabon abun hari a nahiyar Afirka. A wannan karo 'yan manuniyar Kaftin Ibrahim Traore, shugaban mulkin soja na Burkina Faso, ta nuna. A bayyane ke Washington na ci gaba da mayar da hankalinta kan wannan matashin shugaba wanda ya samu mulki a wani juyin mulki da ya faru 'yan shekarun baya. Ibrahim Traore na ci gaba da fuskantar barazana da ƙasashen yamma, musamman ita Amurka. Kamar da magani a tarihi ta faru da Gaddafi na ƙasar Libya da Sani Abacha Najeriya. Akwai yiwuwar Traore ya zama na gaba. A wani sabon faifan bidiyo da ya karaɗa shafukan sada zumunta, an ga wani babban janar na rundunar sojin Amurka a Afirka, wato AFRICOM, na cewa Kaftin Ibrahim Traore na amfani da arzikin zinarin ƙasar Burkina Faso wajen azurta kansa da kuma ƙarfafa mulkinsa. Amma raɗe-raɗi da ke yawo na cewa akwai yiwuwar su kama shi ko kuma in ce su kifar da shi kamar yadda suka saba. Wannan zargi dai ya haifar da zazzafan muhara a nahiyar Afirka, har ma ake tambayar cewa shin me yasa ƙasashen yamma ba su iya ji da abubuwan da ke gaban su ba, dole sun tsoma baki a sha'anin mulkin ƙasashen Afirka? Amsa ita ce suna kallon shugabannin ƙasashen Afirka a matsayin taron 'yan cin hanci da rashawa waɗanda ba za su iya gudanar da mulki ba, dole sai an taimaka musu. Ta wani ɓangaren kuma akwai zargin cewa hakan na da nasaba da sha'awar da suke da shi na cin moriyar albarkatun Afirka.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan labaran sun kasance a.
A halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da shugaban ƙasar taku? Haka zalika wanne fata za ka yi mai, duba da irin yadda mutane da yawa a halin yanzu suke ta mai fatan alkhairi dangane da mulkin nasa? Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu za ka mai fatan alkhairi. Haka zalika kuma na san cewa za ka bayyana wasu al'amura masu muhimmanci dangane da mulkin nasa, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa wannan mulkin da ake gabatarwa a ƙasar Burkina Faso mulki ne wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Burkina Faso yana kishin mulkin, domin kuwa mulki ne wanda ya kamata a ce kowa yana alfahari da shi. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ci gaban da ake samu a Burkina Faso yana da alaƙa da ƙungiyar AES, ƙasar Mali da ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna yabawa wannan ƙungiya wacce a yanzu haka waɗannan ƙasashen guda uku suka kafa ƙungiyar AES. Kuma a halin yanzu wannan ƙungiyar tana matuƙar taimakawa ƙasar Burkina Faso, haka zalika tana taimakawa ƙasar Nijar, haka zalika tana taimakawa ƙasar Mali. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, kai ma na san cewa da ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa dole kai ma za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda waɗannan al'amura da dama suka kasance a halin yanzu. Muna so mu ji ra'ayinka, shin kana da burin shugaban ƙasar Burkina Faso ya sauka daga kan kujerarsa ya ba wa Turawa kamar su Amerika waɗanda suke da sa hannu da wannan lamarin, ko kuma ba ka goyon baya ya sauka? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai a halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.